Allah dai, Allah dai, in ji mai dashen karmami. Wannan karin magana ana iya amfani da shi a yayin da mutum yake sa ran ko kuma fatar cewa zai samu wata garaɓasa ta inda babu alamun samun wannan garaɓasar, ko kuma mutum yake tunanin cewa zai aikata wani abu wanda kamar da wuya, kamar yadda wasu ke cewa gurguwa da auren nesa, wato mawuyaci ne yiwuwar wannan abun, amma shi yana cikin fatar cewa wannan manufa tasa ko wannan abin da ya tasa a gaba ya cimma nasara. To a irin wannan yanayi ne yakan furta irin wannan karin magana. Misali, mutum ne yake da gona, to sai ya shuka abin da ba zai yiwu a ce an iya shuka wannan abun har an girbi tsaba ko kuma an ci nasarar abin da aka noma a wannan gona ba. Misali, kamar a yi huɗa mai kyau, to amma sai a zuba dusar masara, a shuka dusar masara. To ta yaya dusa za ta tsiro? Dusa ba za ta yiwu ta tsiro a wannan wuri ba. Ko kuma mutum ba shi da ko kwabo a jikinsa, ba shi da jari, to amma burinsa, tunaninsa cewa zai shiga kasuwa a cikin ƙanƙanin lokaci ya mallaki dukiyar da ya fi ta duk wanda shi ne ya kasance babban ɗan kasuwa a wannan gari ko a wannan kasuwar. Kun ga abu ne kamar da wuya. Haka kuma za a iya ba da misali kamar a ce ɗalibin da ba ilimi gare shi ba, ba shi da ƙoƙari, ba ya mai da hankali a kan karatunsa. To amma yana da shi kullum tunaninsa idan aka tashi jarabawa zai iya zama na ɗaya a tunaninsa cewa zai ci jarabawarsa a cikin ɗalibai 50 ya zama shi ne na ɗaya, wato ya fi kowa cikin sauran ɗaliban samun sakamako mai kyau. Wannan karin magana na nuni ne ga yadda mutum ke saɓawa hanyar da ta dace, wato ya ɗauko tunani saɓanin hankali, saɓanin irin yadda ya kamata a bi ko kuma ya bi domin gudanar da wani al'amari, shi kuma ya ce ta nan zai bi kuma ta hakan yake tunanin zai cimma nasara. Kamar ka ce kaza ce za ka riƙa kiwonta, amma tunaninka idan ta tashi ƙyanƙyasan ƙwai ta ƙyanƙyashe akuya ko ta ƙyanƙyashe sa ko kuma ta ƙyanƙyashe gwalagwalai ko zinari ko azurfa ko tagulla da sauransu. A nan zan dakata tare da fatan za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. A huta lafiya.